Wannan bidiyo zai yi bayani yadda za ka yi bolding text ɗinka, ka yi underlining text, sannan kuma ka yi italicizing text. Misali, wannan rubutun na can sama, idan ina so in yi bolding ɗin shi, to zan yi highlighting ɗin shi iyaka shi da nake so na yi bolding. In zo nan ga inda B take, sai yi clicking a kai, ga shi ya yi bolding. Misali, wannan inventory shi nake so na ainihin yi italicizing, zan yi clicking a kan highlighting ɗin shi kamar haka, sai in zo ga I nan, sai yi clicking, ga shi ya yi italicizing. Misali, akwai wani inventory? Babu. Ga wani, na yi highlighting ɗin shi, sai in zo in yi clicking kan I ɗin nan, ga shi ma ya yi italicizing ɗin shi. Ga misali, wannan line na ƙarshe shi nake so in yi underlining, shi ma zan zo in yi highlighting ɗin shi. Zan yi highlighting ɗin shi, ga U nan, zan yi clicking, ga shi na yi underlining ɗin shi kenan. Sai wannan line na can sama, shi zan yi underlining ɗin shi, zan yi highlighting ɗin shi, in zo kan nan biyu, in yi clicking, ga shi ya yi underlining ɗin shi. Sannan still underlining ɗin kala kala ne. Misali, wannan na yi highlighting ɗin shi, underline ɗin shi, ga wani ɗan arrow a kusa da U, zan iya clicking a kai in yi selecting wani irin underlining nake so. Ga su different ones, in yi selecting wannan, ga shi ne underlining text ɗina kenan.